Alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kalar Tawa Uwar. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Kalar Tawa Uwar, babi na 8. Ko da muka gama waya da yaya, kiran so ya ba muka tafi shashin sa, aiki muka yi sosai, kusan wani hawa muna abu ɗaya. Aka kira magariba. Fita muka yi don mu yi duk abin da ya kamata a ɗakin, muka je muka yi alwala, muka yi sallah. Umma ta kira mu, ku je ku ci abinci maza maza. Haka aka yi, muka je muka shiga cikin ƴan uwa da abokan arziki, muka ci, ana hira ana cin abinci. Kusan 9 muka ji guda da ƙarar motoci, alamun amarya ta iso. Cikin murna da zakuwa na miƙe, ni da Suwaiba muka fito don taro ‘yar uwata. Ina za ku? Cak muka tsaya, ba magana nake muku ba, Umma ce mai wannan bayanin. Da ƙyar na yi ƙarfin halin amsawa. Dama za mu je tarbo amarya ne. Tsaki ta yi ta nuna ni da ɗan yatsa, ta min alaman shiga falo. Ba musu muka yi nan. Su ma mutanen tsakar gidan kowa tashi har umman suka yi ciki sosai, abin da ta yi ta bani mamaki, amma ya zan yi da ita, Kalar Tawa Uwar kenan. Ba ɗau lokaci ba aka shigo da amaryar gida direct. Sashin umma suka yi da ita suna guda. Ko da suka shigo da ita falon suka tambaya ina umma take, aka ce su shiga ɗaki, amma me tun kafin su ƙara su shiga umma ta dakatar da su. Masha Allah, ba sai kun ƙaraso ba, na gode ƙwarai da wannan ɗin ma da kuka yi. A wuce da ita ɗakin mijinta dan bata da wani hurumi a nan. Baba Hinde ta buɗe baki za ta yi magana suka hana ta. Haka suka bar sashin mu cikin takaici, ina ji ina ganin ƴan uwana amma ba halin shiga cikin su. Haka dai abubuwa suka kasance, ba wani ƙin daɗi sam, har kowa ya watse a 'yan kawo amarya da 'yan jiran zuwanta. Ina son leƙa ta amma tsoro umma sami ta hana ni. Kusan 11:30 na ji ringin ɗin wayata, nan a lokacin har na ɗan yi nisa a bacci. Na ga namba ɗin yaya, hakan yasa cikin hanzari na amsa kiran. Salam yaya, lafiya wannan kira cikin dare? Lafiya sis, please ki je ki tayi Saddiqa kwana, ashe ba su bar mata kowa ya taya ta ba. Ta kira ni tana jin tsoro. To shikenan, bara na je. Godiya ya min na kashe, na tashi cikin sanda na fito. Cikin ɗakin da ke ɗaki na na fito falon mu, ban ga kowa ba sai muryar bebi da na ji a ɗakin ta, alamun waya take. Cikin sanda na buɗe ƙofar falon na fito, na ji ba alamun motsi sashin umma. A hankali har na karasa sashin yayi Suleiman. Addu'a ta in samu ƙofar a buɗe, cikin sa'a ko ina murɗa ta ta buɗe, na shiga da sallama. Sai da ta ɗan tsorata shigowarta da ke akwai wuta a falon, sai ta ji daɗi sosai. Na ji daɗin ganin ta, ita ma kuma hakan ne a ranta. Ɗaki muka wuce don kwanciya, amma sai muka barke da hira. Rabi'a, kin ga Allah ya amsa addu'ar mu ni da yayi Suleiman, amma kina ganin umma za ta yarda ta so ni? Za ta so ki mana, kuma ke ma kin ce Allah ya amsa addu'ar ku. Na tabbatar kuka ci gaba da addu'a wannan ma Allah zai amsa. Kuma ki kasance mai haƙuri da duk abin da zaki ji ko ki gani gurin umma, ni ma ina tare da ku. Hira sosai muka yi, bamu kwanta ba sai 3 na safe. Bamu jima da kwanciya ba aka kira sallah, muka tashi muka yi sallah, sai muka koma bacci. Jin bugun ƙofa ne ya farkar da mu daga bacci, sai kuma muryar umma da naji. A lalle akwai aiki, ku ji min. Ya kika kwanta bacci a gidan surukai har 10 safe ranar farkon kenan? Yau kina wasa da yaran zamani, za su sayi ya fi haka ma wallahi. Tashi na yi na je na buɗe saboda ban son umma ta ci gaba don tana iya faɗar abubuwan da suka fi wannan ma. Rabi, wato ke kunnen kashi gare ki ko? Wato don ubanki na ce ki fita hanyar wannan mai kalar mayan kin ki ko? Kina son ki ga fushi na da bacin ranki ko? Ke ga yar zaman ɗaki ko? A'a umma, ki yi haƙuri ya kai min duka ta soyi ai tuni na arce, ban sanya suka kare da su umma ba. Ni dai tuni na yi ta kaina, na san dai Saddiqa ta sha wulakanci. Haka dai abubuwan ranar suka kasance ba daɗi. Da daddare ne aka zo kirana. Wai Ridwan, sam ban so fita ba, amma umma da yake tana zaune ya aka yi maganar dole ta sa na fita. Ko da na fita wajen zaune ga cikin motarsa hankalinsa kwance, maimakon na shiga sai na tsaya masa a waje. Baby, shigo mana please. Just get in. Haka kawai na tsinci kaina da shiga motar. Kwana biyu kin ɓoye tun faruwar lamarin, in na kira ki sam kin daina ɗagawa. Me yasa? In kuma na je can gidan akwai wani gaye da ya tare ni ya mun wonin. Waye shi? Me haɗin ki da shi? Tell me. Duk surutun da yake ina jin sa, amma ko tare ban yi ba. Ganin shirin yayi yawa ya sa ya juyo tare da riko hannaye na duka. Nan na fara kokawar ƙwace hannuna, ganin na yi na yi na cire na kasa yasa na fara yunkurin ficewa a motar. Nan na ji ya sa mu ƙofar ki, da kyar na iya buɗe baki na, please ka bar ni na fita please. Dariya yi, okay, I will let you go in kin mun alƙawarin ba za ki sake guduna ba. To kawai na ce masa, ya saken ɗayan hannun, na juya da niyyar buɗe ƙofar, ya rungumo ni sosai. Please Rabi'a, don't leave please. I love you so much.
I can't live without you." Tausayi sosai ya bani, na ji jikina duk ya mutu barin da na tuna bayan kansa ba ne. Ban ankara ba na ji yana kissing ɗin kumatu na, hannayen shi sosai yake mammatsa jikina da su. Na fara kokawa yana neman bakina. Nan muka ji an yi knocking window ɗin. Ya sake ni da sauri yana mai da numfashi. Ban kula da shi ba, na murɗe ƙofar na buɗe na fito. Ban san wa ke gabana ba, na ji saukar mari sai da na daina gani na wasu second. Ban gama farkawa daga wannan ba na ji ana, "Uban waye baka damar marinta? Who the hell are you?" Na ji yaya Ridwan na tambaya, ni ma sai a lokacin na samu ikon kallon waye wanda ya marin. Huci yake kamar wani zaki, ba kowa ba ne, Salman ne. Nan na ga ya nufi yaya Ridwan. Fada sosai suke cikin ɗaga murya, tuni na yi cikin gida a guje, da ƙyar mazan unguwar mu suka raba su, kowa ya kama gabansa. Ko da labari ya zo cikin gidan mu, Umma da ɗaki na ta biyo ni, ina zaune kaina na cikin gwiwata, ban ji shigowar ta ba. Sai da na ji saukar duka. "Ke dan ubanki, wani matsiyacin kika sake roro mana? Ko wannan Samir din ne wanda na raba ku, tun da san bai dai baya nan a ƙasar?" Bare shiru na yi, banda kuka ba abin da nake. Tambayar ki nake waye, ko sai na ci maki zaki yi magana? Ganin da gaske take yasa na ce, "Yayi Salman ne." "Wani Salman kike faɗa? Ba dai Salman ɗin da na sani ba." A hankali na ce, "Shi ne." A lalle shi kuma me ya haɗa ku? Shiru na yi har sai da ta ƙara min tsawa. Dama wai so na yake yi. A tsorace na faɗa, tunani na faɗa za ta yi, amma momin ku bata sani ba ko? Daga mata kai na yi. Yo, banda shirme irin naki, ai da kin faɗa min da wuri, amma yanzu ma bai ɓaci ba. Shi ma ai suna da abin da muke so su yi ta faɗan. Ƙarshe duk wanda ya fi saki ya ɗauka. Kallon ta kawai nake da yake akwai wuta a kunne. Yanayin murmushin ta yasa na san ta ji daɗin lamarin. Har ta juya za ta tafi ta juyo. "Rabi'a, kar ki faɗa mai Yusra wannan batun, kina ji na? Sai an yi nisa, dan na san Hajiya ba lallai a yanzu ta bari ba. Kin gane? Ba dan na san nufin ta ba na ce to." Sati guda kenan da bikin yayi Suleiman, amma komai na gidan ya soya, barin yadda Umma ke abubuwa da sa ido da take masu kan lamuransu. Zaune muke tsakar gida da Baby da Sadiqa. Baby ce ta ce, "Ni wallahi yunwa ma nake ji." Ko kallon ta ban yi ba, na ci gaba da karatu na da ya ɗauke min hankali a WhatsApp. A wani littafi ne ya ɗauke min hankali, Sanadin Accident na wata marubuciya Fasma. "Bari na zubo miki yar autar Umma," fadar Saddiqa, ina jin su duka ban ce komai ba har ta je ta zubo min Baby tuwon ta kawo. "To gashi, bismillah," Saddiqa ta faɗa. Baby ta ja kwano ta sa hannu ta kai loma ɗaya sai ta tsaya. "Waye yayi girkin nan?" "Ni ce na yi," Saddiqa ta bata fuska. Ta bata amsa. "Lalle akwai aiki, wannan tuwo ne sai ka ce na yan prison. Wai ma uban wa ya ce ki mana girki a gida? Haba baby, ya yake nema ki ci min mutunci kan na baki abinci?" Duk ina jin sa amma naki kula su. "To dama kin isa ki ban abinci ne?" Hun kawai Siddiqa ta ce, can ta matsa maki. "Ni baki isa ki mun rashin kunya ba wallahi." Na dago zan yi magana amma kan na ce wani abu tuni baby ta wanke ma Siddiqa fuska da miyar kubewar da ke gabanta. Nan suka fara kokawa ina raba su, amma ina, sallamar Umar ce ta dawo da su hayyacin su. "Subhanallahi, me zan gani a gidan nawa? Zaki zo ki samun diya a gaba, kutumar uba, wallahi kin yi ƙarya." Na Umma ta hau shiga tana fita. Na tsaya sololo ina kallon faɗar rashin gaskiya, na ce, "Umma, ba fa laifin." Kan na ƙarasa ta buge min baki. "Maza rufe min baki mara mutunci, har ni zan faɗa magana ki ce ba haka ba, tun daga ƙanwar uwarki dole ki bi bayanta. Ki ƙi yar uwarki." Takaici bai ƙara bari na na yi magana ba. Haka ta yi ta sababi Saddiƙa ta bata haƙuri. Ina ta ƙi, hakan ya sa ni ce ta tafi ɗakin ta kawai, ni ma na kama gabana. "Ni Umma ki bar su haka, fita ma zan yi, ana jira na a waje." Oh oh, tabbas na ga mota a waje, amma dama me ya hana ki fitar kika biye ma wannan banzar? "Wallahi yunwa ta tsaida ni da kuma na ɗan ja mai aji, kin san yar take ba baya ba." Dariya suka ina jin su har san da baby ta ma Umma sallama ta fice. Tana zuwa ta buɗe motar ta faɗa, yana mata murmushi, ita ma murmushin ta maida masa. Ran Gimbiya ta yi daɗe. Murmushi ta ƙara yi ta ce, "Kai my prince, irin waɗannan kirarin naka na kashe min jiki wallahi." Dariya sosai yayi nan jin daɗin tarkon sana ɗanuwa sosai. "Ba wannan ba, kin san yau shopping day ne da na ce miki ki shirya mu je na miki siyayya." Murmushi ta yi cikin jin daɗi da zumuɗi. "To where are you taking me then?" Ta faɗa cikin sanyin murya. "Anywhere you want, anything for my baby." Sosai take jin daɗin kasancewa da shi, amma har yau ta kasa daina son Hafiz sam. Tana rage zafi da Haidar a tunaninta. Sosai ya kashe mata kuɗi, ita kanta ta yi mamakin yadda ya zazzage aljihun ya kashe mata kuɗi. "What next, baby?" ya tambaye ta, sai ta ce, "Just gida nake so na je, wallahi na gaji sosai, I want to rest."
Alright baby, amma kafin nan mu je ki raka ni gidana na yi wanka. Ɓata fuska ta yi, gidanka ko gidanmu dai? Ya sai su gidanmu. To gaskiya I don't want to follow you. Gaskiya ka san ba mu yi aure ba tukun. Har na bi ka gida, no, it's not right. Nan yayi ta lallaba ta, ƙarshe ta yarda su je ɗin. Tunda aka yi abun nan ban fito ba har magariba. Na yi alwala, na yi sallah abuna, ina cikin addu'a na ga kiran Umma, na ɗaga. Ki samun a falo na maza maza. To kawai na ce mata, na tashi na fice. Tun kan na karasa na fara jin muryar Yayi Suleiman yana ba ta haƙuri. Na shiga da sallama, ta ce, kaga yar uwarka na tsaye sanda yarinyar nan ta zage. Ai da sauri na ɗago kaina ina kallon Umma, harara ta maka mu. Nan dai ya jiyo ya kallon, na sun koyar da kai, ya ci gaba da ba Umma haƙuri ya fice. Ban ce komai ba har ya bar falon. Wallahi saura na jikin ce ba a yi bakin san sauran, ban ce komai ba, na tashi na yi ɗaki. Kaina ya mun wani mungun nauyi. Ƙara na rasa me ke damun Umma. Sam ta ki a zauna lafiya sam. Kiran shi ne ya shigo wayata, na yi saurin ficewa na nufi sashi na. Da sallama na shiga, na ga yaya sai huce yake gefe, na ga Siddiƙa na kuka tana riƙe da kumatunta. Ke kina ina har yarinyar nan ta zagi Umma baki faɗa min ba? Ban bashi amsa ba, na nufi Siddiƙa na riƙe ta na zaunar da ita. Ba da ke nake magana ba. Nan dai da ƙyar na shawo kan lamarin, na faɗa mai gaskiya. Nan fa sabon faɗa ya tashi kan ya kama bebi. Da ƙyar na roke shi ya haƙura kan aka kuma kowa sai ya ji ba daɗi. Sosai na yi ta ba Siddiƙa haƙuri yayin da take ta min godiya kan gaskiya da na faɗa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.